Za mu kira ka mu ce shanunka ne, eh to ka duba su. Kasan su Fulani nan suna da nasu sirri. Ba Fulatani yana kallon saniyarta da suna ma yana kiranta ta zo. In ma bata zo ya je gunta yana taɓa ta, zaka ga tana wannan da shi, amma wanda ba nasa ba in ka je za ta aure ka. Dan ni a gabana na gani yanda mutumin ya zo, yana zuwa gun shanun, shanun suka zo har lasarsa suke. Na Fulani ne wanda ake zuwa ake satan musu, akwai kwatan musu a rigoginsu. Aka ɗauko su daga rigogin aka zo kasuwar Vena aka lodawa tireloli aka kama hanya za a je a batar da su a Lagos. Tun da na zo nan muna kama barayin shanu da yawa, muna recovering shanu kamar wanda kake making reference to it, wanda kake faɗi yanzu. Mun bincika mun tadda daga Vena aka yi loading su cikin Kebbi State, kuma suna nan yanzu a hannuna na riƙe su. Muna jiran mutanen su zo, kuma za muna ba ku tabbaci cewa za mu maida musu shanunsu. Saniya kwaɗewa ta ciwon kai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To kamar yadda ka faɗi, sunana Adamu Abdullahi Elleman, kwamishinan 'yan sanda na jihar Niger. Precisely na zo jihar Niger about 5 months ago na yi assuming duty as commissioner of police. So da na zo gaskiya na tadda matsaloli da yawa wanda suka taso kamar daga harkoki na daba, kwace-kwace da sace-sace da robbery, ɓalla gidajen mutane da illegal mining da kuma banditry da religious fanatics. Duk gaba da ba abin da ban tadda ba gaskiya, baje-baje na tadda su. To ina shigowa da haɗin kai na shi gwamnan jiha da kuma iyayen ƙasa, su sarakuna da dagatai da masu unguwa, da kuma jajircewa na mutane na, da kuma na tsaya da kafata, ban zauna ba, ban huta ba, dare da rana. In fact, na ma leading operation da kaina za mu fita na jagorance su mu shiga lunguna da saƙo na cikin jiha. So na tabbatar da wannan harkoki na daba da ɓalla gidajen mutane da haƙar ma'adinai ba tare da ƙa'idan ba, wannan mun mai da shi ƙasa-ƙasa sosai. Ba zan ce babu ba gaba ɗaya, amma dai at least mun mai da shi ƙasa-ƙasa sosai yadda kowa yanzu a Niger, ba fariya muke ba, yana kwanciya da idonsa biyu a rufe. Harkoki kuma na banditry ɗin, mun haɗa kwamiti da ni da sojoji da DSS, mun haɗa kai. Gwamna yana supporting ɗinmu sosai a kai, yana ba mu goyon baya, yana ba mu haɗin kai, muna iyaka ƙoƙarinmu. Shi ma yau zan iya gaya maka cewa a Zone B da Zone A da majority na Zone C muna zaune lafiya a Niger. Only problem da muke da shi Zone C ne can sama wajen Kwantagora, nan wajen Sirijau da Sarkin Fawa, su Mashegu, nan ne muke da matsala ta tsaro ta 'yan ta'adda, da can kuma wajen New Bussa, wajen iyakarmu da Kwara. To apart from that, gaskiya a Niger tsaro dai ba za mu ba kanmu 100% ba, amma dai gaskiya da sauƙi, mutane suna appreciating abubuwan da muke. Kuma ba wannan kaɗai ba, tun da na zo nan muna kama ɓarayin shanu da yawa, muna recovering shanu, muna kama. Akwai, thank God, akwai commissioner wanda aka yi shi na nomadic. To a ƙarƙashin wannan commissioner na nomadic ɗin da shi gwamna yi, akwai kwamiti da muka yi forming. Su wayannan kwamiti ɗin su ne akwai ni police, akwai DSS, akwai shi commissioner, akwai su sarakuna iyayen ƙasa, wanda idan an kamo wannan shanu za a kawo su. Bacin na gama bincike na, na tabbatar na sata ne, to zan rubuta report, zan ba su kwafi, a ɗauko wannan su exhibit shanun, a ajiye su, a yi tracing daga inda suke, kamar wanda kake making reference to it, wanda kake faɗi yanzu. Mun bincika mun tadda daga Vena aka yi loading su cikin Kebbi State, kuma suna nan yanzu a hannuna na riƙe su. Muna haɗa kai da su kwamiti wanda ita Federal Ministry ta Livestock Development, za mu je mu binciko su mutanen da aka ƙwace wannan shanun, kuma za muna ba ku tabbaci cewa za mu maida musu shanunsu. Saniya kwaɗewa ta ciwon kai ba. Kuma a halin yanzu ma mun samu wasu wanda suka zo suna cewa nasu ne, kuma mun tabbatar nasu ne. Dan ni a gabana na gani yanda mutumin ya zo, yana zuwa gun shanun, shanun suka zo har lasarsa suke. Kasan su Fulani nan suna da nasu sirri. Ba Fulatani yana kallon saniyarta da suna ma yana kiranta ta zo. In ma bata zo ya je gunta yana taɓa ta, zaka ga tana wannan da shi, amma wanda ba nasa ba in ka je za ta aure ka. An yi haka a gabana na gani. Na Fulani ne wanda ake zuwa ake satan musu, akwai kwatan musu a rigoginsu.
Aka ɗauko su daga rigogin, aka zo kasuwar Bena, aka lodawa tireloli, aka kama hanya za a je a ɓatar da su a Lagos. Yes, ƙalubale dai suna da yawa kamar yadda ka faɗa, duk inda kake aiki dole akwai ƙalubale. Ƙalubalen nan na farko akwai wanda suka shafi yanayin aiki na, kamar kayayyakin aiki, gaskiya muna fuskantar ƙarancin su. Motoci na patrol masu kyau, manyan motocin silke da ya kamata su yaran mu za su shiga su yi facing ɗin bandit ɗin nan. Sannan kuma da harkoki dai da yawa na wanda ya shafi yadda za mu gudanar da ayyukanmu. Akwai kuma above all ƙarancin ma'aikatan ma. Har yanzu ba mu da isasshun ma'aikata. To daga kuma ɓangaren jama'a da muke wa aikin wajen ba da labarai sosai da za mu yi aiki da kansu, mukan samu, amma kuma wasu ba sa abubuwan da muke so, because wasu a duk wata area da za mu je mu ce za mu yi patrol, muna raiding gun, za ka tadda ai yaran nan yaran unguwanni, iyayensu 'yan unguwanni, masu unguwannin suna nan. Ya kamata a ce su da kansu suna taimakon mu, suna ba mu labari a kansu. To amma wani lokaci sai mun ɗauki labarin daga wani Fulani talla mu shiga kuma mu tadda hakan ne. To irin wannan ba ma jin daɗinsa sosai. Amma dai kuma saboda support da muke da shi a gun gwamna da shi sarkin gari, gaskiya suna taimaka mana sosai a kai.